To tattauna da malaman Tarbiyatul Aulad suka tattauna a nan, duk matan da ta haifi yarinya ko ta haifi yaro ta ba shi tarbiyya na addinin musulunci, karatun ƙur'ani, hadisi, akwai duk ɗan adam da kuka sani ba abun da yake tonkara ɗan adam kamar ƙur'ani. In kun ga gidajen da ake kai mutane kangararrun nan, da za a dinga karanta musu ƙur'ani za su zama mutanen kirki fiye da yadda kake tsammani. Shi yasa wuraren da suka ƙware wajen horo za ku ga in sun kai wajen horon sai a ce kuma ya hada da ƙur'ani, sai ka ga mutum ya zama salihin bawa daga nan. Ina fata an gane. Saboda haka to ƙur'ani shi ke tausasa ɗan adam, shi ke sa ɗan adam wato ya zawo hanya daidai. Wannan kuma ƙur'anin nan da za ku gane akwai jijiyoyin da ba sa motsi a jikin ɗan adam, ba su cika motsi ba sai karatun ƙur'ani yake motsa su. Kun gane? Zai yi wahalan gaske. Wani malami Ikrama, malamin karatu ne, ya ce duk wanda yake karanta alƙur'ani baya tsofa yana yin tambele, zai yi tsofa ne gau a leda, ba zai yi tsofa. Ka san idan mutum yana rayuwa, idan bai damu da hanyar ƙur'ani ba, idan ya zo ya fara tsofa, duk sharholiyan da ya yi da batsa da ya yi da irin abubuwan sabo, sai tara yara sai ce ku zo in dinga baku labari. Shi kuma sai ka kama abun burgewa ne, rudu kawai. Ko ya tara yara ce musu tatsuniya, madadin ya karanta musu hadisi ko ƙur'ani ko ya ba su kissa ko tarihi, ba zai ba su ba. Saboda me? Ga turban da ya yi. Shine malaman tarbiyya suka ce duk matan da ta haifi yaro, tun da ta haife shi sai ta sa shi makarantar islamiyya. To mu mun san a cikin fiqi'u awwalu ma yajibu alal mukallaf, ko farkon abun da ke wajaba akan baligi tafsihul imanihi, ko ya inganta imaninsa, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan ya san abin da yake farillarsa na ainihi. To idan mutum bai balaga ba kafin a fara rubuta mishi alƙalami, to aikin da yayi na waye? Aikin da yayi na jatuman ne, aikin da yayi na baban ne. In kin sa shi karatun Qur'ani, in yaro ya zo yana karanta Qur'ani, ladan naki ne, kowane harafi lada ne, ladan na baban ne, ladan na maman. Amma in yayi zunubi, tunda yaro ƙarami ne, daman ba a rubuta zunubi, ba a rubuta lada. Kuna ganewa ko? To a wannan maganan suka ce idan yaro ya kai shekara, wato bai kai balaga ba, duk aikin da ya yi na alkhairi, idan ba wani yaro ƙarami bai balaga ba amma zaka ga ya je masallaci, wani yaro bai balaga ba amma ya iya Qur'ani, wani yaro bai balaga ba amma ya iya Qur'ani fiye da babansa, wani yaro bai balaga ba ya iya Qur'ani fiye da jatumarsa, wani yaro bai balaga ba ya iya sallah fiye da babansa, wani yaro bai balaga ba ya iya sallah fiye da jatumarsa. To wannan ladan duka majatuman ake bayarwa, mababan ake bayarwa, bonanza. Idan ya yi zunubi kuma ba za a rubuta ma iyayen ba. Kaji wani hikiman Ubangiji. To idan ya tashi yaron nan lokacin da ya yi shekara ya balaga, an rubuta alƙalamin ƙudura, wato alƙalami da za ta dinga rubutu cewa ga zunubin shi, ga alherin shi, ga saɓon shi, ga kaza ɗin shi. A takbir. To idan in yaron ya an rubuta, sai a rubuta zunubinsa, aikinsa, saɓonsa, aikin kurakuransa, lokacin an fara rubuta mishi alƙalami. Malamai suka ce idan kuma ya zama tun daga yana yaron nan yana ɗabi'a mai kyau, ma'ana tun tana da cikinsa ma ba ta jin disco, ba ta jin sharholliya, ba ta yin ashar. In ba haka ba yara ba sai kaga yaro ƙarami sai kaga ta ce la yaro ya iya ashar, yana buɗe baki da ashar, kuna kallo ba za ku ya buɗe baki da kabbara ba ko da hamdala ba ko da karatun Qur'ani ko da hadisi ba, amma ku bar yaranku suna buɗe baki da ashar. Ko wannan ba abun kunya ba ne a addini? To yaron nan idan ya tashi tun yana yaro ana aikin alkhairi, ya kai har shekara 40, za a cire shi daga cikin suran mutanen da zai zama mahaukata. Haka za a cire shi. Wannan ya zo daga cikin, ya zo daga Abdullahi Ibnu Abdurrahman Ibnu Ma'amar, haka ya ruwaito, ya ce a cikin ruwaya sai ya ce ba, ya ce in dai yaro ya zama baya aikin sabo tun da ya tashi har ya balaga baya aikin sabo, Menene manya-manyan kaba'irai? Baya shan giya, baya zina, baya caca, baya ludu. Idan na mace ne, ba ta shan tramol, Benylin, Totolin, Emzalin, cocaine, heroin, shisha. An saka chemical a ciki, bata an saka drugs, ƙwaya a ciki ana sha. Kazan wannan su masu wayo zai ce ai shishan ba komai ba ne, just playboy ne, just drink kawai, playboy ne, ba wani abu ba ne. To me yasa liman baya sha? Ya banga an rama yana sha ba? In gaskiya ne, ku so ku kawo ma an rama ku bashi ya zo ya kunna anan ya sha. Ko kuma kafin mu fara karatu sai mun ce kai kun shiru, kun shiru, kun shiru, za mu a'udhu billahi, sai mu shusha. Inda gaskiya ne, ya ban gani ba.